Dubun wani matsafi wanda bindiga ba ta kama shi ya cika a yayin da ya yi yunƙurin kashe wani sarki domin maye gurbinsa a ƙasar Ghana. Duk da dai harbi sama da 30 aka yi mai, bindiga bata kama shi ba. Daga ƙarshe wani jami'in ɗan sanda shi ma ya karanta tasa tsatsibar kuma ya ɗirka mai bindiga a hannunsa, kuma wannan bindiga ta kama shi. Ku biyo mu ku ji yadda al'amarin ya kasance. Abin da ya faru shine wannan sarki an gayyace shi domin zuwa buɗe ginin da za a yi na wani asibiti. Yayin da aka je filin taro, sai aka manta da fatanya da za a kafta, wacce ita take nuna cewar an buɗe fara wannan gini. A nan take aka umarci sarkin fada ya koma fada ya ɗauko wannan fatanya. Komawarsa ke da wuya, ya je ya samu wannan ɗan gidan sarauta jikinsa dillayoyi, ya yi shiga irin ta bokaye, a zaune a kan kujerar wannan sarki, a yayin da rikici ya kacame tsakaninsa da sarkin fada, kuma gashi da wata sharɓeɓiyar adda a hannunsa, ya kafta wa sarkin fada sara a wuyansa, wanda Allah ne ya bai mutu ba. Hakan ne yasa aka kirawo 'yan sanda suka kawo ɗauki. Wannan mutumi sama da harbi guda 30 aka yi mai a jikinsa yana karkaɗewa ba tare da bindigan nan ta kama shi ba. Amma daga ƙarshe dai an samu nasarar harbinsa a hannu, kuma wannan harbi ya kama hannunsa, wanda shine dalilin da ya tilasta mai dole ya je ya zauna kuma yanke jiki ya faɗi. 'Yan sanda suka kama shi bayan ƙwace addar da take hannunsa, suka ɗauke shi, shi da sarkin fada, aka garzaya da shi asibiti, kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyo.
Ɛka no paa. Bubu ne nan. Ntuo nyɛ nsuo. Nsuo nyɛ nsuo.
Wobɛtumi ɔde abɛtwa wo ama.
Hey, obebu ahemfie no.
Dabi, ɛnka no. Ɛnka no. Ɛnka no.
Hey!